Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sultana na kwance wajen ƙarfe 9 ta ji shigowar Habib, kuma ta san daga inda yake. Da damar sanin Habib kawai take yi, Habib kuwa bai ƙara bari sun haɗu da Sultana ba. Bayan kwana 2 ya shirya ya je Kedi, ya yi masu Abba da Hajiya bayani, da ƙyar Abba ya yarda da batun auren. A ranar Habib ya dawo Abuja, yana godiya ga Allah da Abba ya yarda. Yau ya kama Friday, Sultana cikin kwana 2 ta rame, kowa ya ganta ya san tana cikin damuwa. Tana zaune a falo, Habib ya sauko daga sama. Ganin ta yayi a zaune, ganin yadda damuwa ta bayyana a fuskarta ya sa shi zama. Kallon ta yayi tare da cewa, "Sultana, ki fitar da damuwar da kika sa ma kanki. Aure ai ba saɓon Allah bane. Kar ki manta ke kika kasa sauke haƙƙin da ke kanki. Shine dalilin yin aure na. Ina tsoron na faɗa halaka. Don Allah ki fitar da komai a ranki. Ke da ita duk ɗaya kuke a wurina. Ba zan bambanta ku ba." Sultana duk maganar nan da yake, hawaye ne ke bin fuskarta. Kallon shi tai tare da cewa, "Habib, wallahi da ka san yadda nake ji da baka zo kana wannan maganar ba. Habib, ina zaune a gidanka ne kawai saboda ba ni da hujjar komawa gida. Amma ka sani idan na samu dama zan tafi. Ba zan iya zama da kai ba. Wallahi na bar ma amaryarka. Kuma tunda haka ta faru dama kai ba nawa bane. Ka tashi ka je kawai. Allah ya sa alkhairi. Amma ka sani batun soyayyarka babu ita a tare da ni." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta hau sama da gudu. Habib tausayinta ne ya kama shi, don kowa ya ganta ya san tana cikin damuwa. Miƙewa ya yi shi ma ya fita. Ƙofar gidan su Asra ya isa, ya yi fakin. Ba fi 2 minutes ba ta fito, yana zaune a mota ta shiga. Ganin yanayin shi ya canza ya sa ta ce, "Sweetheart, lafiya?" Kallon ta ya tare da cewa, "Ba komai, wata 'yar damuwa ce." Murmushi dai tare da cewa, "Please, duk abin da ke ranka ka cire shi. Na san ba zai wuce akan matarka ba, to kar ka damu. Duk mata haka muke da kishi. Za ta haƙura nan gaba." Habib magana da ta yi, ta yi mishi daɗi, don yana addu'ar Allah ya sa Sultana ta haƙura ɗin nan gaba. Normal ya dawo suka fara hira. Kedi kuwa Abba ya tara wanda za su kawo kayan sa rana, don kuwa Sultana tun da ta auri Habib bata taɓa zuwa Kaduna gidan su Habib ba, Hajiya bata santa ba, dangin Habib basu santa ba ko kaɗan. Washe gari aka sa rana 2 weeks saboda daɗin Asra ya ce baya son ɓata lokaci, tunda dai kowa a shirye yake to a sa sati 2. Da daddare Sultana tana zaune dining ita da Aiman saboda Najma na Kedi ta yi hutu. Aimana ce ke cewa, "Sultana, ki yi haƙuri, na san ba zan iya sanin yadda kike ji ba, amma na san ko wace ce ba za ta nuna miki komai ba. Sultana, baki rasa komai ba, kyau kina da shi, dan na san ma za ki fita. Surar jiki Allah ya baki, gashin nan kina da shi, to meye wanda nata zai ɗaga miki hankali har da zaki kasa cin abinci?" Sultana murmushin takaici ta yi tare da cewa, "Aimana, ba za ki gane ba, ko da duk abin da kika lissafa na fita, amma ai shi Habib ta yi mishi, kuma akwai wani abu nata da yasa ya ce zai aure ta." Aimana, ni dai abin da na sani shine ba zan zauna da Habib ba, better ya sake ni, zai fi min zaman lafiya. Aimana shiru tai. Sultana ta ce, "Yau aka saka bikin, kuma a yau nake son Habib ya bani saki, idan kuma bai bani ba, to hakan ba zai sa na zauna a gidan Habib ba." A ran 9 Habib na falo, Sultana ta sauko ƙasa, daga ɗaga kai yana kallon ta. Isowa ta yi ta zauna a hannun kujera tare da cewa, "Habib, gurinka na zo." Habib kallon ta yayi tare da cewa, "Ina jin ki." Ta ce, "Saki nake so ka bani, don Allah, ba zan iya zama da kai ba Habib." Murmushi ya tare da cewa, "Sultana, ai aure baya kashe aure. Zan baki shawara, ki dawo normal mutum kamar kowa, ki gyara abubuwan da kika san ba su dace ba. Ki zauna da Asra, ba ta da matsala, kuma ba za ki yi kuka da ita ba. In dai kin canza." Sultana wani mugun kallo ta yi mishi tare da cewa, "Ba ta da matsala, ni ce nake da matsala. Amma ka sani, ni matsala ce a rayuwarka. Ka aure ni, Habib."
Kana ƙaunar Allah? Don Allah ka sake ni. Wallahi na gama da batun soyayyarka. Ta faɗi hawaye yana fita a idanuwanta. Habib miƙewa ya tare da cewa, Sultana, wallahi idan duk duniya za su taru a kaina ba zan sake ki ba. Ya faɗi tare da wucewa sama. Sultana wani zafi ta ji a ƙirjinta, amma haka ta daure ta wuce sama. Shirye-shirye kawai Habib yake yi. Lefe kuwa zai ce ta je Dubai ta yi komai. Yau ya kama biki saura kwana 8. Habib na zaune a ofis, tunanin Sultana kawai yake yi. Domin yau kwana 7 bai sa Sultana a idanuwan shi ba. Mamaki yake yadda rayuwa ta juya musu. Sultana tana kwance kan gado ta yi shiru kamar mai bacci. Wata irin rama ta yi kamar mai ciwo. Idanuwanta da hancinta sun fito sosai. Duk wanda ya san ta ya ga yadda ta koma ba zai yi zaton ita bace, don ta koma kamar mai ciwo. Aimana ce ta shigo, tsayawa ta tana kallon ta. Sultana ta ce, Aimana, ya dai? Aimana ta ce, Sultana, wai kin san yadda kika koma kuwa? Kamar kin shekara kina ciwo. Kina so ki kashe kanki saboda kishi? Haba don Allah. Sultana ta yi murmushi tare da cewa, Aimana, please ki fita kawai. Aimana ta ce, dama zan ce miki zan je Kedi nan da 6 days na ɗan huta, saboda gidan nan ya zama gidan ƙunci. Mima ta ce idan ta kira ki ba ta samun ki, wai an saka bikinta one month. Sultana ta ce, okay, idan za ki je Kedi ɗin tare za mu je, ta faɗi tare da gyara kwanciya. Habib yau ƙarfe 5 ya shigo gidan, ba kowa a falo. Kai tsaye bedroom ɗin Sultana ya shiga, daidai ta fito daga toilet dafe da kai. Kallonta ya tsaya yana yi, mamaki ya bayyana a fuskar shi. Sultana kuwa hanyar ƙofa ta yi za ta gitta shi ta wuce. Ya kama hannunta cikin sautin bacin rai ta ce, Habib, sakar min hannu. Habib ya kalle ta tare da cewa, Sultana, ba ki da lafiya ne? Bata ba shi amsa ba sai ƙoƙarin fisge hannunta da take yi. Habib ya riƙe ta gam. Idonta da nashi suna kallon juna ya ce, Sultana, ba kya cin abinci ne? Damuwa kika sa a ranki? Sultana, kina so ki kashe kanki? Kin ga yadda kika koma kuwa? Sultana hawaye masu zafi ke bin fuskarta. Cikin sautin kuka ta ce, Habib, na faɗi maka ba zan iya zama da kai ba. Wallahi Habib, babu sauran soyayyarka a zuciyata. Ka bar ni na tafi don Allah. Habib shiru ya yana kallon ta, ita kuwa kuka kawai take yi. Habib ƙare mata kallo yake saboda yadda ta koma. Tausayinta har a fuskar shi ya bayyana. Saboda tabbas ya yarda Sultana na da zazzafan kishi. Ɗago ta yayi tana kuka, ya sa ta a jikin shi, yana shafa bayanta. Kukan da take har cikin ran shi yake ji. Bugawar ƙirjinta kuwa yana ji da sauri da sauri. Sun kai kusan 3 minutes a haka, Sultana ta ture shi tare da fita. Habib kuwa duk jikin shi yayi sanyi saboda da san da yake ma Sultana ba zai bari ya iya rabuwa da ita ba. A haka ya wuce bedroom ɗin shi tare da wannan tunanin. Washe gari Sultana na kwance ta ji sallaman Mima da Aisha. Miƙewa ta yi zaune suka shigo har bedroom ɗin. Zama suka yi suna binta da kallo. Aisha ta ce, Sultana, haka kika zama? Sultana ta ce, Mina amarya, Allah ya sa alkhairi. Mina ta ce, Sultana, ba wannan maganar muke ba, me ya mai da ki haka? Sultana ta yi murmushi tare da cewa, Habib ya mai da ni haka. Aisha ta ce, ko dai ciki gare ki? Sultana dariya ta yi tare da cewa, ciki kuma ba ni da komai. Mina ta ce, kishi ne wato yasa kika zama haka. Aisha ta ce, Sultana, ki ba ma kanki haƙuri, kuma Asra ɗin da Habib zai aura, wallahi kin fita komai, ta ko ina kin fita. Sultana ta ce, abin da ba za ku gane ba shine, to na fita, amma a haka Habib ya ganta yake so, ba ma wannan ba. Kaduna zan tafi Thursday. Mina ta ce, Sultana, ya zaki tafi ki bar mijinki da wata? Ai sai a ce kishi yasa kika tafi. Sultana ta ce, to su ce kishi ne mana. Ai hakan ne gaskiya. Kallo suka bi ta shi sun jima kafin su fita. Bayan wasu 'yan kwanaki, yau ya kama Laraba, Habib suna ta shirye-shirye. Gidansu ya ɗauki biki tab saboda sai an kai amarya can Kedi wurin fo. Saboda sai an kai amarya can Kedi. Wurin fo Sultana na ta haɗa kayanta cikin akwati. Motsin mutum ta ji a bayanta. Ta jiyo. Habib ne tsaye yana kallon ta. Ɗauke kai tai. Habib ya ce, Sultana, ina za ki je kike haɗa kaya? Sultana ta ce, Kedi. Ya ce, saboda me? Ta ce, saboda na ji sauƙin abin da nake ji, zan je inda ake buƙata na. Kaga za ku samu time da amaryarka. Habib ya ce, Sultana, tafiyarki ba za ta kawo sulhu a tsakaninmu ba. Sultana ta ce, please ka bar ni na je, Habib. Habib ya ce, to ki je, amma 4 days kawai za ki yi. Ba ta ce mishi komai ba, amma a ranta ta san kwana nawa ta yi niyyar yi. Fita ya yi ta ci gaba da aikinta. Washe gari Sultana a ran 4 na maraice ta fito sanye da after dress. Habib daidai ya fito sanye da black shadda, ta yi mishi kyau sosai, ya ƙara haske. Kallonta ya tsaya yana yi, tana sakowa daga saman step. Ramar da ta yi ya ƙara gani. Don kowa ya san ta zai yi zaton ba ta jin daɗin auren. Yana cikin tunanin nan ta sako, bata ce mishi komai ba, ta yi.
Ta yi hanyar ƙofa za ta fita. Sunanta ya kira, ta jiyo. Habib ya ce, "Za ki tafi baki min sallama ba. Sultana, gaba kike yi da ni ne?" Sultana ta watsa mishi wani kallo tare da cewa, "Habib, ai na san baka da time ɗina, yau ne kuke kamu, gashi na gani har ka shirya, ai ba ni da wata magana da zan yi, ni ma mun yi dare, hanyar Kaduna ka san ba ta da kyau." Habib ya ce, "Okay, to Allah ya kai ku lafiya. Ina Aimana?" Sultana ta ce, "Tana mota," ta faɗi tare da yin hanyar waje. Kaduna suka nufa, ana kiran sallar magariba suka isa. Momi bata dawo daga aiki ba time ɗin, Daddy kuwa yana Maroko. Masu aiki ne ke musu sannu da zuwa, ganin Sultana yasa suka bi ta da ido, ramatta kawai suke kallo, ita kuwa ko inda suke bata kalla ba, ta wuce sama. Masu aikin gidan kuwa cewa suke har yanzu dai Sultana bata canza ba. Sanda ta isa ƙofar bedroom ɗinta ta tura, komai yadda yake haka yake, an gyara ɗakin tas sai ƙamshi yake. Sultana ta ajiye handbag ɗinta, toilet ta shiga ta wanka, ta fito da alwala ta yi sallah. Kayan bacci ta saka ta zauna kan sofa tana tunanin duniya. Shigowa Aimana ya dawo da ita. Aimana zama ta yi kusa da ita tare da cewa, "Sultana, na baki shawara?" Sultana ta yi shiru bata ce komai ba, sai hawaye da ke bin fuskarta. Aimana ta ce, "Kuka ba zai miki magani ba. Sultana, abu na farko da zan ce miki ki fara shi ne ki fara ba ma zuciyarki haƙuri. Sultana, wannan miskilancin naki zai cutar da duk wanda yake tare da ke. Saboda na sani wallahi shine dalilin ƙara auren Yaya Habib. Sultana, ko za ki yi ma kowa miskilanci, bai dace a ce kina ma mijinki ba. Yaya Habib miskili ne shi ma, amma ke baya miki, saboda ya san ke da shi babu wani bambanci tunda har kun yi aure. Sultana, kin ga fa abin da kike yi? Yau wata na 8 a gidanki, amma ban taɓa ganin kin shiga kicin da sunan zaki yi ma Yaya Habib abinci ba. Ban taɓa ganin kin kwana a bedroom ɗin shi ba. Ban taɓa ganin kin shiga bedroom ɗin shi da sunan zaki gyara ba. Ban taɓa ganin kin zauna kun ci abinci tare ba. Abin da na sani, da zarar ya zauna wuri, to ke zaki tashi. Haba, wai ba rayuwa kuke yi ba?" Sultana da kuka kawai take yi, ta goge hawayen fuskarta tare da cewa, "Aimana, ɗan adam ba zai iya canza ƙaddarar shi ba. Aimana, ba ni na saka ma kaina wannan hali ba. Haka na tashi na san kaina. Aimana, wallahi ke kin san ban taɓa kwana ɗaki ɗaya da wani ba. Ko da ke ban kwana ba. Haka na tashi tun ina shekara 3 na ga ina kwana ni kaɗai. Aimana, ko da aka haife ni ba ɗaki ɗaya aka haɗa mu ba. Inda kike kwana daban, inda nake daban. Aimana, sai na kwana 3 ban ga Daddy ba. Tun ina da shekara 3, Aimana, ke kanki kin sani." Kuka ya ci ƙarfinta, Aimana ta ce, "Sultana, na sani rashin samun kulawar Momi da Daddy yasa kika zama haka." Sultana ta yi ƙoƙarin share hawayen idanuwanta tare da cewa, "Aimana, me kike so na yi?" Aimana ta ce, "Ki yi ƙoƙarin rage miskilancin ki, ki daina zama ke kaɗai. Sultana, zama cikin mutane zai rage miki damuwa." Sultana ta ce, "Zan yi ƙoƙari, amma Aimana, babban matsalar shine babu soyayya Habib a raina ko kaɗan." Habib kuwa yau kamu suke yi cikin farin ciki, dangin shi duk sun zo har su Hanifa da Mimi, Surayya. Washe gari za su yi launching, jibi a wuce Kaduna da amarya. Hajiya tana zaune a falo. Aunties ɗin Habib ke tambaya wai ina Sultana uwar gidan Habib. Hajiya ta ce, "To tana Abuja ko? Saboda bata taɓa zuwa gidan nan ba. Ban san ta ba, bata san ni ba." Wata anti uwani ta ce, "To saboda me? Raina dangin shi tai?" Hajiya ta ce, "A'a, to raina mun ta yi mana.
Ai ni yanzu ba ni da damuwa. Ita wannan idan tana yi da mu to, ita tunda ba ta yi da mu shikenan, ta zauna inda take, ba na buƙatar ta cikin gidan nan. Dan idan ita mai tarbiyya ce, ai da ta zo, kuma dama Najima duk ta faɗa min halin da suke ciki. Ta raina Habib, ba ta ganin darajar shi. Abinci wannan ba ta iya dafawa ba, saboda tana taƙama ita ɗiyar mai kuɗi ce. To ai Habib ɗin ma ba ɗan talaka ba ne. Wallahi uwani shi yasa na yadda da ƙarin auren nan, tunda ita waccan ba ta da mutunci." Anti Uwani ta ce, "Yau ga banzan yarinya." Wata ‘yar uwar Habib ta ce, "Ai wallahi na san za a yi haka, saboda lokacin bikin na saka hotonsu a WhatsApp na aure. Wata ke ce min wannan uwar girman kan ta yi aure, an ce wallahi girman kai gare ta." Nan dai suka yi ta maganar. Washe gari around 9 Sultana ta fito sanye da riga da skirt na atamfa, ta yi kyau, sai dai ramar da ke tattare da ita. Aimana na kicin Sultana ta shiga. Aimana ta juyo tare da cewa, "Sultana, kin tashi?" Sultana ta ɗan yi murmushi tare da cewa, "Na tashi. Momi ta fita ko?" Aimana ta ce, "Eh. Eh, na zo na tada ke ku gaisa tunda muka zo jiya mu kwaɗu ba. Kina bacci, Momi ta ce na ƙyale ki." Sultana ta ce, "Me kike yi a kicin haka?" Aimana ta ce, "Breakfast." Sultana ta kalli mai aikin da ke tsaye ta ce, "Please ki kawo min ruwan Lipton." Ta faɗi tare da yin hanyar fita. Aimana ta ce, "Ba za ki ci komai ba sai tea?" Sultana ta ce, "Aimana, wannan ya isa." Fita ta koma falo ta zauna.
TV ta kunna tana kallo, amma hankalinta baya gurin, yana duniyar tunani. Tea ɗin aka kawo mata ta sha, tana zaune sai ga Aimana. Kallonta ta yi tare da cewa, "Sultana, amma za ki je gidan su Habib yau ko?" Sultana ta yi shiru sannan ta ce, "Zan je Aimana, amma ban san ta yadda za su amshe ni ba. Ban san su ba." Aimana ta ce, "Kar ki damu, za mu je tare." Murmushi Sultana ta yi, amma kowa ya ganta ya san akwai damuwa tattare da ita. Habib kuwa ana ta biki. Habib kuwa shawarar da ya yanke zai haɗa Ashira da Sultana a gida ɗaya. Wani babban gida ya siya a nan Abuja. Gida ne na alfarma. Cikin gidan side biyu ne manya, sai dai ta ciki haɗe suke. Kowa zai samu four bedrooms, three parlours, sai main falo babba na kowa. Kicin biyu ne, kowa da nashi. Habib kayan Sultana da ke can gidan ya sa aka kwaso aka saka a sabon gidan. Sun yi kyau sosai. Don tamkar dama a nan suke. Asra a ranar aka yi mata jeren nata. Gida ya zama kamar ba a ƙasar Najeriya ba. Masu gadi ya saka da sauran masu aiki a cikin gidan. Around 4 Sultana tana zaune a kan abin sallah, Aimana ta leko tare da cewa, "Sultana, ki shirya mu je ko?" Ta ce, "To." Miƙewa ta ta ɗauko lace yellow, ya yi mata masifar kyau, dan idan ka ganta ba za ka ce ita Bahaushiya ba ce. Gyale ta saka da handbag ta fito. Aimana na tsaye da alama jiran ta take. Kallon Sultana ta yi tare da cewa, "Kin yi kyau sosai." Sultana ɗan murmushi ta suka fita. Sultana ke driving amma Aimana ke nuna mata hanyar don ita bata san gidan ba. Aimana kuwa ta sani tun lokacin biki. Ƙofar gidan akwai mutane, kowa ya gani ya san hidimar biki ake yi. Sultana fitowa ta yi suka nufi ciki. Babban gida ne, sallama suka yi, time ɗin akwai mutane a falon sosai. Dangin Hajiya duk suna nan. Sultana ta yi sallama, ɗagowa suka yi suna kallon ta, don duk ba su san ta ba, kuma ba su gane ta ba. Zama suka yi, Anti Nafisa yayar Hajiya ita ce ta ce, "Sannunku." Aimana ce ta ce, "Yawwa, ina yininku?" Amsawa suka yi, Anti Uwani ta ce, "Amma ba mu gane ku ba. Ko gurin Hajiya kuka zo?" Sultana muryar tana rawa ta ce, "Matar Habib ce." Wani kallo suka yi wa juna. Anti Uwani ta ce, "Matar Habib uwar gida?" Sultana ta ce, "I." Wani mugun tsaki ta ja tare da cewa, "Me ya kawo ki? Dama kin san hanyar gidan, mara kunya." Hajiya ce ta fito tare da cewa, "Ke da wa Uwani?" Anti Uwani ta ce, "Hajiya, wai matar Habib ce ta zo." Hajiya zama ta yi tare da kallon su ta ce, "Wace ce matar Habib ɗin?" Sultana da tsoro ke tattare da ita ta ce, "Ni ce mama." Hajiya ta ce, "A'a, ni ba mamanki ba ce. Don da kin ɗauke ni uwa, da baki mai da mu bakin komai ba. Bari ki ji, duk abin da kike yi na sani, kin mai da Habib ba komai ba. To bari ki ji, wallahi kin yi kaɗan. Idan auren ne baki ga hanya nan, don na ga ke ba ɗiyar mutunci ba ce, baki san darajar mutane ba." Hawaye yake bin fuskarta. Anti Uwani ta ce, "Kukanki na banza, yanzu muka san Habib zai yi aure, wadda ta san mutuncin mutane ba ke ba. Ki sani mu ba mu haɗa jini da marasa mutunci. Don haka ki sani auren nan da Habib zai yi, kar ki kuskura ki sa mishi ido. Ana magana kina da girman kai, to bari ki ji, girman kanki na banza. Kyan da kike gani kina da shi a banza ne, in dai baki samu soyayyar miji ba. Don haka kar ki ƙara kuskuren zuwa gidan nan, tunda dama ba zuwa kike ba, to kar ki sake zuwa." Hajiya kuwa bata ce komai ba. Sultana da idanuwanta ya jawur da kuka, miƙewa ta yi hanyar waje. Aimana kuwa ranta ya ɓaci, dan da ita ce yau aka yi ma haka, wallahi ba za ta yadda ba. Ta san bambancinta da Sultana kenan, ita haƙuri gare ta. Da sauri Sultana ta shiga mota tana kuka. Aimana na shigowa ta ja motar da gudu suka bar gurin. Driving take kamar za su tashi sama. Suna zuwa gida ta fita kai tsaye bedroom ɗin da ta shiga ta faɗa kan gado tana kuka. Aimana ce ta shigo ta zauna inda take. Sultana dagowa ta yi tare da cewa, "Aimana, na shiga uku, ban san inda zan sa raina ba. Aimana, rabuwa ta da Habib alkhairi ne." Kuka mai ƙarfi ta saki. Aimana tausayin Sultana ya kama ta, don yau irin maganganun da aka yi ma Sultana ta yi shiru, idan da ita ce ba za ta yadda ba wallahi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.